نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Juma'a, a daidai wannan lokaci mai albarka, kan ci gaba kamar yadda muka saba cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid da fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan, Mufti Al-Am, hafizahullahu ta'ala. Satin da ya gabata mun shiga fasali na uku cikin babi na huɗu, babi na ƙarshe da ke magana akan bid'a, kashe-kashensa, nau'o'insa da kuma dalilan faruwansa da inda suka tsoro da kuma matsayin ahalus sunna wal jama'a dangane da inkari da musu akan bid'o'an da kuma manhajinsu wurin yin raddi ga 'yan bid'a, da kuma bayani dangane da abin da ya shafi ginshiƙai manya-manyan ayyuka na bid'a wanda ake yin su a yau, wanda kusan shine abin da ya zo a ƙarke-ƙarken littafin. Satin da ya gabata mun ji mawqifin ummatul islamiyya min al-mubtadi'a, matsayin malaman musulunci dangane da abin da ya shafi bid'a din da kuma minhajinsu wurin yin musu raddi. Malam ya dasa wannan magana, ya mata gaba guda ɗaya bayan ɗaya guda biyu. Na farko ya kawo mawqif Ahlus sunnati wal jama'a min al-mubtadi'a, matsayin su Ahlus sunna wal jama'a dangane da su yan bid'a din, menene matsayin su game da su. Haka nan kuma ya kama hadisin Ummu Darda dangane da abin da Abu Darda rahimahullahu ta'ala radiyallahu kai anhu ya faɗa a lokacin da ya shiga gurinta yana mai cike da bakin ciki da bacin rai. Take ce mishi, me yasa ka bakin ciki haka da bacin rai? Tun fa a wancan lokaci da ya ga tafarfakun mutane wanda suka rayu da su kusan tabi'ai kenan, ya ga yana neman ya tashi daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su, sahabbai suka rayu da shi, shine abun sai ran shi ya ɓaci. Hakan ya bakanta mishi rai. Da take tambayan shi dangane da dalilin ɓaci rai, ya ce mata wallahi bai san wani abu game da su ba na al'amarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi na addini ba, ba abin da ya rage a tare da su face kadai kawai suna sallan jam'i. Amma duk wani aiki da Annabi sallam ya zo ya dasa sun canza tun a wancan lokaci. To me zatanka da kuma wannan lokaci din? Me zatanka da wannan lokaci din? Nike jin nan muka tsaya ko? Za mu tashi gaba ta biyu ba ko? To, a nan muka tsaya muka ba da misalai da dogon sharhi dangane da wannan gaba ɗin da kuma illan yin hakan. Duk yadda abin ya burge ka ya baka sha'awa, to wajibi ne ka tsaya inda aka tsaye da kai. Yau ko kwangilan da ake badawa a yau, in gwamnati ta baka kwangila ta baka tsarin abin da kake so ka yi, kana sabawa ba za ta karɓa ba. Sai a baka kwangila a ce ana so ka gina gidaje a guda 100 3 3 bedroom flat. Da ka tashi sai ka yi 4 bedroom flat, wasu kuma sai ka yi 2. Ai kaga wancan zai tada wannan ko? Na'am, eh mana, eh mana, lissafi wancan kai 4, wannan kai 3, ai wannan yana can. Misali ne ai. Yawa, wani kuma kai two story building, sai ka yi su ɗaya akan ɗaya, akwai first floor, akwai second floor, aga kayi biyu kenan a haɗe. To sai kai haka, amma akwai taswirar da aka baka da tsarin da plan, shi ake so kai. Sai kai adadin gidajen da aka baka kayi ba baka yi ba, amma taswiran ka canza da tsarin. An ce flat ne, wani kayi su flat, wani kayi upstairs. Na'am, kuma kila an ce wannan ƙofar gidan ya kalli nan, layin ya kalli nan, nan ma ya kalli nan, a zama titi a tsasa. Sai kai ka juya wannan, ko ina yana kallon ko ina, kowanne wannan yana kallon bayan gidan wancan. Sai kai kwalta 10 maimakon 5. Da Allah sai ka gama, ka je kai submitting, ka je ka kai ma gwamnati, za ta biya ka. Sai aka ce shi wanda yake duba aikin ya zo ya duba. In ya duba, me zai faru da aikin ka? Zai soke ni. Kila har ƙare ƙare ma kayi, ai gashi yo kai da za ka yi flat, ka yi upstairs, rodin da zai ci lafiya ne? To amma ba ta karɓa ba, saboda ba haka take so ba, haka take so ba. Kai kanka a gidanka akwai abincin da an maka baka ci, kan ba haka kake so ba. Ita ta saba in za ta dama koko ko kunu ta yi shi ruwa ruwa ko tuwo, ta san mata. Kai kuma kana son a maka irin da kanawa ne mai ƙarfi, in mutum ya maka laifi ka jefe shi da shi. To sai ka je ka ɗauka, sai kai haka, sai ka ga yana yin haka, yana malangarin a cikin kwano. Za ka ije mata abinta, ka koma ka ce a siyo maka biredi ka sha shayi ko misali. To kaga wannan ɗabi'a ta ɗan adam wurin mu'amala tsakaninmu kenan. Akwai yadda kake so, in ba a yi maka ba baka so. Ka sai yadinka, ka kai ma tela, ka ba shi irin samfurin ɗinkin da kake so ya maka. Ka ce maka kaftani, ya maka kaftani, ka ba shi, ka ce maka yar Maroko. Da ya tashi sai je ya zuba maka gawuna. Yanzu wanne tafi wahala, da yar Maroko da gawuna? Da yar Maroko da gawuna, wanne tafi wahala? Eh, riga da ake dinkawa. Bari shehi ya gama sallah ya mana bayani. Da yar Maroko da gawuna, wanne tafi wahala? A ga yalla ga saraki ma ake shiga. Gawuna ta fi wahala, gawuna ta fi wahala. To amma kai ka je ga irin wanda ka ce a baka, sai ya ɗauko maka kayan ka, za ka karɓa? Ai ba shi ka ce maka ba, dukan shi kuwa. An gane ko? Allah wuce gajiya. To haka tsarin ɗabi'a ta ɗan adam take. To me tunaninka kuma ga shi Ubangiji ta'ala? Kai mai yadda kake so, ba yadda yake so ba. Kai mai yadda ka ga dama, ba yadda ya tsara ba. Allah jikan, Allah jikan bawan Allah Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah jikan shi. Yace, "Who are you? Who are you, by the way? You are nothing ko but zero behind the decimal point." Zero ne kai behind the decimal point. Abin da ya shafi tsari ta addini baka da ta cewa. Zero fa behind the decimal point, maybe more than one, two decimal point ma, ko three decimal point. Kai in aka ƙirga shekaru ta sahabbai, tabi'ai, tabi ta aka zo kanka, how many zeros za a samu behind the decimal point? 14, 15. Eh, haka kake ba. In su ba su tsara ba, ba su ƙara ba, to kai yanzu waye kai da zaka ƙara? Tsira na da taka shine mu koma karatun mai Ahalari: wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan Ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala, sai ya ce fi'lan, nikira ce, ayi fi'il da zaka aikata da sunan ibada, hatta ya alamu hukum Allah fihi, har sai ka san hukuncin Allah akan wannan aikin. Kenan me yake nufi? Sai ka bibiye, to me Allah ya ce game da shi, ya ce ayi, to ta ina zaka samu? Ta wurin jakada sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa yasalul ulama, ai al ulama warasatul anbiya, ko sai ce to wa yasalul ulama, zaka tambaye sai su baka. Tayu aikin shi ya saba da fatawan shi, amma in ka zo koyi sai bai ce wa yaqtadi bil ulama ba, sai ce wa yaqtadi bil mutabbi'ina. Kenan min al ulama din bi sunnati Muhammad. Kenan a cikin malamai akwai yan zarun ruga, akwai yan ibadaka, malamai ne sun karanta, amma me san rai ya ja su sun zama jahilai akan abin da suke aikatawa, sun sarrafa, sun canza tsarin. To aka ce kar ka koyi da su. Sai mai ahalari ya ce ka tambaye malamai dai me Allah ya ce. Zai wahala ya yi ma Allah ƙarya, ko zai gaya maka ya ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, shikenan. Shi yasa ka'idarka da dukkan wata aiki da ake yi ta bid'a da in ka zo inkarin ta, ce ma wanda ke yi me manzon Allah ya yi, na'am, ya yayi. Karka ce me yasa ka yi. In ka ce me yasa ka yi haka, wallahi zai gaya maka dalili. Shi zai gaya maka dalili. Dole dole zai nemo dalili ya gaya maka. Amma in ka ce me manzon Allah ya yi, to yanzu dole sai ya nemo na manzon Allah. Idan ba yanda manzon Allah ya ba, to kaga ya faɗi ba nauyi. To kai irin na manzon Allah mana. Ai wanda kake so koyi da shi zaka yi. Ai shi manzon Allah role model ne, role model ne. Shi yasa ya ce khuzu anni, in ji shi, manasikakum. Role model ne, da shi zaka yi koyi. Wa in tudi'uhu tahtadu. In shartiyya ce, fi'li shart tudi'uhu, jawabi shart tahtadu. Kuma shine fa abin da kake nema, shine abin da kake nema. So 17 kake roƙon Allah aƙalla, in baka nafila fa kenan, so 17 kullum: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ta Allah ya ce to wannan nawa ne, bawa na ya bani abin da ya cancanta, kai kuma me kake so in baka? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. Sai ka faɗa so 17. Shi kake nima, ihdinas siratal mustaqim. Wani hanya ne siratal mustaqim? Siratal ladina an'amta alaihim. Wancan asuran ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. To minan nabiyina, ashe hanyar annabawa ita ce siratal mustaqim, ita kake nima. To manzo Allah ya zo ya gina maka, ya tsara, ya aje me kawai ɗauka ka sa a baki, ɗauka ka saka, zura kafanka, buɗe ka shiga, shikenan fa ka huta. Amma sai kai abandonin na manzon Allah, sai ka je kai naka daban. Ai akwai matsala. Aisha ba misali, gobe sallah mahaifinka ya maka kaya mai tsada, ya dinka maka buwa ɗan 500,000, yadi 10, kar makallahu, 500,000 yadi 10, ai maka aikin tsamiya, babbar riga da yashi da wando, ya sai maka hula, ya sai maka takalmi, ya ce a sa a ran idi. Ka ga ƙura daka kenan. Kai kuma saboda tsaban rashin saiti, sai abokinka ya baka shawara, sai wani ya convince ɗinka, ai kawai ka sai ishirinka maraya, ai maka yar shara, sai kai fita na musamman, ka fito fari tar. A wannan ai girin ne, wannan blue ne, sai ka maka tawili, an fi son a sa fararen kaya kawai, shikenan. Ka kuma sai ka je ka sayo ishirinka maraya 2,500, sai ka je a baka yar shara da ai maka yar shara da haɓal kada, a ce ai lokacin ai za ana zafi ma ka sha iska. Ai ka ga shawara ne kamar mai kyau. Kawai shikenan an tashi fitowa, kawai sai ga ka ije kayan da ya shikenan ka fito da ishara. Yanzu ka ci mai mutunci ko ka ci mai mutunci ba? Ka raina abin da ya baka, ka wulaƙanta. Kana zai ji daɗi? Wallahi ba zai ji ba. In kana ko kyauta wani ya baka wani abu yana so kai amfani da shi, Yasa suke cewa ko ba za ka ci gaba da amfani da shi ba, ka yi sau ɗaya ya gani, sai ya faranta mishi rai. To in har mun cika muna son Allah, muna son manzon Allah, to za mu yi koyi da abin da Allah ya faɗa ne ta hannun wa? Ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaidar kenan. Amma da yake zuciya ba ta da saiti, inna nafsa la'amaratun bisu. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gane. Malam ya ce an Umar bin Yahya qala sami'tu abi yuhaddisu an abihi qala. Umar bin Yahya yake cewa na ji babana Yahya kenan yuhaddithu an abihi, yana ba da labari shi ma daga wa? Daga baban shi. Kaga kakan Umar kenan ku. Yake cewa kunna najlisu ala babi Abdullahi bin Mas'ud. Yace sun kasance suna zaune a ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin fuqaha wanda suke da ilimi na kin karawa. Kuma kaga su sun samu rayuwa ta yi tsawo saboda manzala ya rasu lokacin suna mene? Ɗan matasa ne ai, ba tsofaffi ba ne. Su ɗan Umar, su ɗan Abbas, su bin Mas'udin da sauransu, duk su matasa ne, amma kuma ba ƙashin yarwa ba, matasa ne a tsakanin dattijai. An gane? Saboda su ƙananan motoci ne, amma fa injinansu nagartattu ne. Daga nan har Lagos, yanda trailer za ta dangana da Lagos, su ma za su dangana da Lagos. Yanda wayannan kibarin sahaba din za su tafi, su ma haka suke tafiya. Kuma wannan shine tafiya mai kyau, a samu dattijai, a samu matasa. Wayannan suna tafiya, wayannan suna tasowa, wayannan suna tafiya, wayannan suna tasowa. Yanzu ga iyayenmu da fararen gemu, ƴan uwanmu da suka zo suka ziyarce mu daga wurare da yawa, garuruwansu daban-daban, kilometers 700, kilomita 1000, ila 1000 kilometers ko? How many kilometers from Osun to Kaduna? I learned that some of you are from Osun. Eh? How many kilometers? Ilorin to so enough? 12 hours journey. So at least 80 kilometer per hour. For instance, take it haka. To yi times 12. Kaga 960 kilometers. Haka suka baro, approximation ne yayi. 1000 kilometers akalla. To kaga ga su da fararen gemu, da tijan ta girma ya zo, kuma ga wasu matasa can, ga su can. Nake ce mishi, ina ka ji Hausa ne ka an jakin Kano? Ina jin Yarbanci, shi ke interpretation, amma kuma gashi da Hausa raɗau. Ya ce kai wai kai ina ka koyi Hausa? Ya ce ai shi ɗan Ogomoshin Kano ne, ɗan Kaduna ko? Ɗan Ogomoshin Kaduna ne. Ka san a Kaduna muna da Ogomosho. A nan Zaria ma muna da shi ai, nan Karauka. They base there, Karauka. They speak Hausa fluently, but they are Yorubas. Eh? Pardon? Uh-huh. Yes. That's what he told me. I asked him. That is day before yesterday. You are speaking Hausa fluently. How comes? He was born and brought in Kaduna. So, to amma dai abin da nake so mu gane, kun ga su dattijai, amma ga matasa tare da su. An gane? Kenan in sun tafi, suwa za su taso? Matasa. To haka majalisar Annabi take ba. Haka take. Ga su Abubakar dattijai, su Umar, su ga su nan, ga su kuma su wannan Abadala din da sauransu. Duk ga su nan, haka ake haɗuwa, ake tafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To su da suka saura, Umar bin Yahaya yake cewa mahaifinsa yana bashi labari daga babansa, shi ma yake cewa sun kasance suna zaune a ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud qabla salatil gadati, kafin sallar asuba. In sun fito sai zo sai su zauna, kaman in ka fito zaka zo masallaci, ka biya ka jira malaminka. In zaka zo juma'a, ka biya ka jira malaminka. In zaka yi kaza, ka biya. An gane? Malam, na biyo maka ne mu je. To kaga haka su suke girmama magabatansu.
Yake cewa fa idza kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid. Idan Abdullahi dan Mas'ud ya fito, yace mashaina ma'ahu, sai mu tafi tare da shi ila al-masjid, sai mu rafa mashi baya. Faja'ana Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa al-Ash'ari yazo, fa kala, sai yace akhraja alaikum Abu Abdurrahman, shin Abu Abdurrahman ya fito kuwa? Yana tambayan zuwa, yana tambayan ya mahaifin Yahaya ko? Sai ke cewa shin Abu Abdurrahman kina Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya fito, ya zo ya fito gare ku kuwa? Qulna la, sai muka ce bai fito ba, yana ciki. Kamar yanzu yana tambayan su akan shi, Abdullahi dan Mas'ud ko ya fito? Suka ce bai fito ba. To shi ma sai ce fajalasa, sai ya zauna ma'ana, yace falajan fajalasa ma'ana hatta kharaja. Sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya zauna tare da mu hatta kharaja, hatta kharaja man? Abdullahi bin Mas'ud kenan. Hadan Abdullahi dan Mas'ud ya fito, falamma kharaja qulna ilaihi, qumna ilaihi jami'a. Yayin da ya fito sai muka miƙe zuwa gare shi, muka tarbe shi. Sai ce qumna ilaihi, ba qumna lahu ba, qumna ilaihi, sai muka miƙe zuwa gare shi, muka tarbe shi kenan. Kaga girmamawa ne. Idan wani ya fito, wani kai bako ya zo, shi ka tashi sai ka je sai ka ushering din shi haka. To shi suka yi, ba wai sun tsaya bane dan girmama shi. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake son mutane su tsaya su miƙe tsaye in ya zo ya tanaji mazaunin shi a wuta. Na malamin makaranta, good morning sir. Malamin makarantar boko, eh, in ka shiga aji a miƙe, in sun ki miƙewa bulala. Kuma kai musulmi ne, wannan shi ta guiding ɗinka. Yasa ni in na shiga aji, wanda ma ya miƙe dukan shi zane shi nake yi. Wanda ya miƙe sai ne mai bulala. Eh eh man. Kawai a matsayin mu na musulmai, kuma muna dominant Muslim society, shikenan in ka shiga ku koya musu tarbiyyar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ma turancin zaka yi, turance su, peace, mercy and blessing of Allah be unto you. Shikenan, koya musu yadda ake ce and you too. Shikenan. Good morning class, ce good morning teacher. How are you? Ce I'm fine, thank you. And you, su ma su amsa maka. Shikenan, ya isa fa. Amma ka shiga ka ce sun ce good morning, good morning sir. To 1000 ne ko 500 ko 200, wanne a ciki? Muna magana akan, muna magana, ina maka magana akan mahanga ta addini ne. Eh, in kana da iko ka hana. Eh, yawa, to kaga abokan ma ƙasa ake miƙewa, amma kana ka shiga lecture a 103 ko kaza, in malami ya zo mai ranka da shi, you have every right to walk out ma, ba ruwan shi da kai, ba zai ce dawo ka zauna ba. Alaikum salam. Na addini muke magana. Aha. A'a.
A fahimta inda za a miƙe wanda ya kamata a miƙe ba da wuce ba.
Yawwa. Eh, yawwa, inda yawwa, eh, yawwa, ina jin ka.
Kaga in ya shigo ko shi ya ce
Yawwa, alimaka albarka. Eh, Allah shi kara ma mata. Eh. Kaga liman in yazo, duk girman liman, duk wayannan yawan congregations din ba za su miƙe ba, suna zaune. Zai zo ya hau mumbari ya juya ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, su ce wa alaikum assalam, sannan ya zauna. Shi ya tarar da su. Kaga wanda ya shigo shi zai sallama. To ka'idan kenan. Shi yasa an kana daman kawo sauya irin wayannan sai ka yi. Inda ya kasance ba ka da yadda za ka yi, sai ka tafi haka nan. Ad-daruratu tubihul mahzurat kawai shi kenan. Amma dai ka sani ad-daruratu tuqaddaru bi qadari hako. To inda za ka iya canzawa ka tabbatar ka canza. Na gaya mana akwai wani NYSC coordinator ne.
Na faɗi sunan shi ba matsala, Ballama sunan shi, Bibi Ballama, ɗan Jigawa ne. Da ya zo Kaduna, zuwan shi Kaduna ya hana sai da giya wallahi. A kam wallahi ya hana sai da giya. Kuma ta hannu har yau kusan shekara 8, 9, 10, har yau ba a koma saidawa ba. Ina gaya maka confidently ya addressing crowds ɗin, ya addressing corpus da koma wane ne, irin su pre waye meeting ɗin da aka official meeting, "I'm not ready to take that commission na sai da giya, I'm not ready." Ai suna remitting kuɗi, ya ce to hell, baya so. Wallahi ba a saida ba. In ka ga giya to smuggle aka yi, kuma ba isa a sha a fili ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. A lokacin shi ya fitar da wani abu, no man no man no woman, no man no woman. Kai ka riƙe hannun mace kuna tafiya a kam, waye waye ubanka? Wallahi ba wanda isa. Kuma wallahi ta zauna, aka samu sanity, kusan har yau tana nan tana kasuwa. Saboda haka kaga wani abun za mu ina da dama za mu canza, amma kawai sai mu ignoring, sai mu ce a tafi haka nan, ya ka iya? A'a, me kai na kawo sauyi? Kaga shi ya kawo sauyi kuma ta sayu. Allah kaɗai ya san ladan da Allah zai bashi, kuma har yanzu tana nan tana exist, policy ɗin da ya sa. Allah ina ga. To kaga ad-daruratu tuqaddaru bi qadari kenan din. Ba kawai shikenan komai ya faru kawai da mai wanda ya kai da wanda bai kai ba ka ce ai darura ne. Fakala sai ke cewa qulna la fajalasa ma'ana hatta kharaja, falamma kharaja qumna ilaihi, sai muka miƙe zuwa gare shi jami'an gaba ɗaya. Fakala sai ce ya Abdurrahman, sai shi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ya Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankaratuhu. Yace lalle ni dazu na ga wani abu a masallaci wanda na kyamace shi, walam ara, amma bana ganin wannan abu, alhamdulillah, illa khair. Alhamdulillah, ina ganin kuma alkhairi ne. Naga abun ban ji daɗin shi ba, amma dai sai na ga kuma alheri ne, alheri ne. Kala sai ya ce wa ma huwa, menene shi wannan abun ka gani? Kala sai ya ce in ishta fasatarahu, in ka so sai mu je ka gani. Kala sai ya ce ra'aitu al-masjid, ra'aitu fil masjid qauman, sai ya ce na ga wasu mutane a cikin masallaci, halkan julusan, sun yi circle suna zaune, sun yi halka suna zaune, yantaziruna salat, suna jiran sallah. Da Allah, jiran sallah lada ne ko ba lada ba ne? Lada ne. Duk mai jiran sallah kamar yana sallah ne, ladan sallah kake samu. Yana daga cikin ayyuka masu gwabi wanda suke share zunubi, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cika alola, isbagul wudu fil makare, cika alola yayin da ake kyamatan yin alola, alola yake da wahala lokacin sanyi misali, da kuma jiran sallah daga wani sallah zuwa wani sallah, kamar yadda muka yi sallar magariba, muna zaune muna jiran ayi ne isha yayi. To wannan, to da suka haza shikenan, to da a zauna haka sai suka ce to ku zo mu yi halka sai zikiri mana. Kaga kuma zikiri, ya allazina amanu zkurullaha dhikran kathiran. Ba wani ibadan da aka ce kai mai yawa sai me? Sai zikiri. Shine aka ce zikiran kathiran, ambata kai da yawa. Wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. Mujahidi yake cewa in kana so ka tabbata akan wannan ayar, to sai ka ɗauko sahu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana na Aisha, Allah shi kara mata yadda, nan zaka shiga. Yace manzo Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane yanayi, a kowane yanayi, ba a ko ina ba, a kowane yanayi. Kenan yana tafiya, yana zaune, yana kishingide, an gane, yana kwance, to zaka same shi na zikiri. Don ka haɗa wa'innan yanayin naka da kake samun kanka ciki, to sai ka zama cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat.
In ka ce sai kana zaune kaɗai za ka yi, to da adadin lokacinka na zama da lokacin tafiya da na kwanciya da na kaza, wanne ya auni wani, wanne suka fi yawa? Wa'incan sun fi wannan yawa. In kuma kana cewa sai na koma na kwanta ne na gida, to lokacin da ke tafiya fa baka komai, zaka kasuwa, me kake faɗe? Tunanin zuci me kake cewa? To an gane, zaka je Kaduna, ka shiga mota a gwargwaje ko tun daga nan ka hau express, kana tafiya kana subhanallah subhanallah, ai ka huta. Ana mota ana ta hayaniya kuma kai kai shiru kana zikiri. Ana zaune ana fira kai gum kana ji dai, amma kai kana zikirinka. Sai zaka tarfa ka tarfa, to kaga sai ka dinga ce ribatan lokutan. Abin da ya kamata kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai yake cewa fi kulli halqatin, ba ma halka ɗaya ba kenan. Yace a kowane da'ira rajulun, akwai wani mutum, wa fi aidihim khasan, a hannayensu akwai wasu tsakuwa. Fa yaqulu, sai shi mutum ya ce kabbiru mi'atan, ku ce Allahu akbar so 100. Ku ce kabbiru, yanzu umarni ne ko daga wa? Daga shi. Ko ya ba da adadi mi'atan. An gane? Yanzu kaga ya ba da umarni da adadi. An gane? To kaga ya ba su tsarin nashi kenan. Sai Allahu akbar so 100 sai su yi. Fa yukabbiruna mi'a, sai su kabbara so 100. Fa yaqul, kuma sai ya sake cewa hallilu mi'atan, ku ce la ilaha illallah so 100. Fa yuhalliluna mi'a, sai su ce la ilaha illallah so 100. Fa yaqulu sabbihu mi'a, sai ce ku ce subhanallah so 100. Sai su ce sai su ta fa yusabbihuna mi'a, sai su ce subhanallah so 100. To wannan shine abin da Abu Musa al-Ash'ari ya gani, ya ga kaman bai dace ba, amma dai ga to ai wannan ƙoƙari ne. An gane? Kamar da zai yana karanta Alkur'ani yanda ka san mahaukaci, haka ga suke yi. Shine daga cikin nau'in bid'a, shine shigar da wani abu a cikin yanayi na bauta. Misali, zai riƙe lasifika haka yana magana yanda ka san dan daba. Zaka rinka ganin su a social media mana. Yana inda wani wuri ai takama, wani wuri ai sanda, wani wuri ai kaza. Wani ma da na gan shi dazu dukawa yayi, ina gaya maka yanda ka san kana ma yaro doki haka yake ta yana karatu. Kaga yana wahalar da kanshi. Wannan tsarin ya saba, bid'a ce. Haka suke yi. Ko wanda zaka zo sun tashi suna zikiri, suna tsalle, suna tsalle haka, suna tsalle, suna tsalle, sun riƙe sanda. Da su nake yi ai. Aha, yanda ka sai na pressing da babbar riga, ba allo ba ne, Qur'ani ne a gaban shi. Eh, ina yi na haka, ina haka. Don dalili ba natsuwa fa. Wanda yaƙi za a tafi yaƙi fa. Manzon Allah yake ce ma Ali bin Abi Talib a wannan hadisin na yaƙin Khaibar, law inna ra'ayta gadan rajul yuhibbu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbu Allahu wa rasuluhu yaftahu Allahu ala yadayhi. Ya kira Ali bin Abi Talib ya ba su, sai ya ce mishi infus ala rislik, tafi cikin natsuwa. Kaga kenan musulunci baya son hayaniya da gurmutu. To amma tan Allah yanzu shi in kace je kira baban shi, da Allah zai je da wannan sigan yana kira baban shi? An ce je ka gaya babanka sako, zai dai duka yana haka, baba an ce baba kai bako dazu ya zo baka nan. Kada Allah zai yi. Ai wannan hauka ne. To kuma shi yana ganin nan burgewa ne. Kaga amilatin nasu ba zai aikin ya wahala, amma tashi babu nauyi. Shi kuma yana ganin ya burge ni. Haka za ka ga wani ya haka yi, wani haka yi, wani haka ya, wani haka.
Yana cikin karatu za a ba shi kawai sai sa'a nan ƙwarai.
Eh, haka za ka ji suna cewa sa'an nan ɓarayin zuba ta da kyau, sai ci gaba. Isgilanci kawai. Kuma wai nan daidai ne. Kaga duk wannan rashin sanin menene addini, babu tsari a ciki.
To sai yake cewa, to wannan shine abin da muka gani. Fa ma za qulta lahum? Sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to me kace musu? Fa kala, sai ya ce, a ma qulta lahum shay, ha, ni ban ce musu komai ba, ni ne na wuce. Intizara ra'ayika, ina sauraron me zaka ce ne kai. Saboda ya san Abdullahi dan Mas'ud yana da faɗin ilimi, to shi yana da fiqhun da zai iya hukunta wannan aikin ya bata matsayi. Shi yasa sai ya zo ya same shi. An gane ko? Ya zo ya samu Abdullahi dan Mas'ud. An gane? Dama an ce wai salul ulama ba mai halar ya gaya mana ba, to shi ma ya wai salul ulama ya kaga abin da na gani, me kace? Kaga malami kenan. Sai ce au intizara amraka, ko kuma ina tunanin ina sauraron umarninka ne in ji me zaka faɗa. Kala, sai ce, afala amartahum an ya'uddu sayyi'atihim wa damamtu lahum alla yudhi'a min hasanatihim shay. Me yasa baka ce musu su koma kowa ya rinka kallon kurakuran shi na kirgawa ba? Dazu ne laifi kaza, jiya ne laifi kaza, gata ne laifi kaza, shekaran jiya ne ma Allah laifi kaza, yanzu ma kaza ne laifi, laifi ne ma Allah. Me yasa baka ce musu daina wancan abun su koma wannan ba? Su koma su ƙirga laifuffukan su da suka yi ma Ubangiji ta'ala. Kuma ni na lamunce musu cewa aikin su, ladan su, kyawawan ayyukan su, ba wani abin da zai tozarta. Da haka suka yi, da ma haka ka gaya mu, da haka gaya musu masu ji su koma, kowa ya koma ya bibiyi ayyukan shi na barababiya da yi, ya ƙirga su, ya tara su, ya taskace su. Kenan ya fi mushi wancan abin da yake tunanin bauta yake. Summa maza wa madaina ma'ahu. Dan Mas'ud bai kasa a gobe ba, kawai sai ya miƙe. A sai suna tafiya ne kawai sai ci gaba, sai ya zarce. Ya ce wanka zarce tare da shi zuwa ina? Wannan masallacin. Ya ce hatta ata khalqan halqatan min tilkal khalqi, har sai da muka zo ma wata halka a cikin wannan halƙoƙin, fa waqafa alaiha, sai dan Mas'ud sai ya tsaya a kanta, sai ce, ma hadha allazi arakum tasna'un, menene wannan abin da na ga kuna yi? Istifhamul inkar ne yayi. Me haka? Wani irin abu ne na ga kuna yi haka? Istifhamul inkar ne, ba wai ina neman su ce mishi ai muna tasbihi ne, muna takabbi, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Yanzu ka zo ka ga mutum na da ba daidai ba, ka ce me kake haka? Ina so ya ce maka ina wasa da ruwa ne. Ɗanka na wasa da ruwa, ka ce kai me kake haka? Sai ce baba wasa da ruwa nake yi. Shi kake so ya gaya ma? Na'am, haka shi kake so ba. Faɗa kake yi, inkari ne, istifhamul inkari ake cewa. Sai ke cewa, sai ce fa'iddu sayyi'atikum, to ku ƙirga farabadiyarku mana, fa ana damin min Allah yudhi'a min hasanatikum shay'a, ni na lamunce muku cewa kyawawan ayyukanku ba zai tozarta ba. Wai hakum, sai ce kai can ku, injuwa injuwa, wai hakum da suwa yake yi? Su waɗancan. Kaga fa abin da suke, amma sai ce wai hakum. To Allahu akbar ne ba kyau, la ilaha illallah ne ba kyau? Ita ce mafi tsadan kalma, ita ce kalmar da Allah ya aiko annabawa saboda ita. Duk wahalan da manzon Allah ya ci a hannun kafirai, fasa mishi haƙori, karya mishi haƙori, fasa mishi goshi, fasa mishi kai da aka yi, har da aka ce a kashe shi, duk saboda ita ne fa, duk saboda ita ne aka saukar da Qur'anin nan. Ya sauka saboda la ilaha illallah ne. Saman nan ta tsayi saboda la ilaha illallah ne. Kai duniyan nan ta zauna saboda la ilaha illallah ne. Gani ko? To saboda muhimmancin ita ce abin da ya kawo mu duniya wallahi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Abdullahi dan Ali bin Abi Talib ya zo tafsirin illa liya'buduni, sai ya ce ai illa liyuwahhiduni. Kenan a cikin al'ibada ana buƙatan al-ikhlas, at-tauhid kenan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ala lillahi ad-din al-khalis. Ko ya ce wa amuruhum wa anhahum. Kenan wa zai umarni?
Allah. Ta harshen wa? Sallallahu alaihi wasallam. Wa zai hani? Allah. Ta harshen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Shi ai duk abin da ya faɗa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. To duk abin da manzon Allah ya faɗa kai tsaye daga Allah ne, saboda Allah yana zance ne ta harshen sa, bi ma'ana yana aiko mala'ika ne ya gaya mishi kuma ya isar. Allah bai mana magana mu da shi, bai yiwa. An gane ko? To saboda haka sai ya ce wai hakum. To amma kaga fa abin da suke, ka auna kaga aikin su, amma kaji abin da yi, ga inkari fada, ga kuma me mugun fata. Wai hakum, kai can ku, ya ummatu Muhammadin, ya ce ya ku al'umman Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma asra'a halakakum, me ya saurin halakan ku haka, me ya haifar muku da wannan saurin halaka? To akwai halakan da ya wuce fita kaucewa daga tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai abin da manzo Allah yake cewa cikin nan hadisi, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Dukkan ummata za shiga aljanna sai wanda ya ce ma Allah baya so. Kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullahi? Qala man aba'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To kullu man aba ai halaka. Me zai halakar da kai? Bid'a tana halakar da mutum, dan tana raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yake cewa haula'i ashabuhu mutawafiruna wa hadhihi thiyabuhu lam yabul ra'ayt menene wa aniyatuhu lam taksir والذي نفسي بيده إنكم لعلى ملة هي أهدى من ملة محمد صلى الله عليه وسلم أو مفتحون باب الضلالة. Sai ce fa ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a yake cewa wayannan fa sabban annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, ga su nan fa kuna kallon su, ga su nan dunkula a guri, a tura a guri ɗaya, ga su nan a tare. Kuma ga tufafin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam bata riɓe ba. An gane da kyau? Eh, bata tana nan ba a je bai ma'ana abin da kike ga muku, manzon Allah bai daɗe da rasuwa ba, bai ba daɗe ba, dan tufafin shi ba bai gama bai talafa ba, bai lallace ba, ina nan kararin shi ba. Ga kofin da yake sharwa nan ba bai fa kar bai fa fashe ba fa har yanzu fa yana nan ba. Kenan ina mu ina manzon Allah kenan a yanzu babu. Kenan abin da yake so ya ga musu, yaushe manzon Allah ya bar gidan duniya har da za ku fara wannan aikin? Ba fa ai nisa ba fa, kuna fa jin kanshin shi ba har yanzu, saboda ga sabai na a gaban su. Mu ko hulan ma ba za mu tsinta ba, inda wanda za su tsinci hulan na Bahaushe na gaba ya gaba na baya sai tsintan hula sai su malika. To mu ko ƙuran ma ba za mu gani ba, sai dai mu ta ƙoƙarin ina ne ina ne ina ne ina ne, sai mu sa ƙafa a wurin. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, Allah kenan, ko dai kuna kan wata shari'a wanda tafi na manzon Allah, ko kuma kun buɗe wata ɓata, wani babi na ɓata, ko dai kuna kan shiriyar da tafi na manzon Allah, ko kuma kun buɗe ƙofar ɓata. Ɗayan biyu dole a yi ɗaya. In sun sha giyan wake za su ce na farkon ne, sai dai na biyun. Sai ce ƙalu wallahi ya aba Abdurrahman, sai suka yi suka ce wallahi ya aba Abdurrahman ma aranna ila alkhair, wallahi ba ko muka nufa ba sai alheri, muna son ibada ne kawai, muna son kyautatawa ne. To kaga ba a kyautatawa da mene? Da molanka, sai ka nema yadda annabi yayi. Kala sai ya ce wa kam muridul khair lam yusibu, to mutane nawa ne suka nufi alkhairi suka rasa, amma ba su cin mata ba. Mutane nawa ne suka yi niyya suka nufaci alkhairi amma ba su dace da alkhairin ba, saboda me? Ba su bi hanyar da ya kamata.
Amma kai in ka bi hanyar da ya kamata zaka cin mata. Saboda haka da suka tashi sai suka bi wata hanya ta daban. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddasana, ya ce manzo Allah ya ba mu labari, in ji wani Abdullahi dan Mas'ud, anna qauman yaqra'una alquran, za a samu mutane suke karanta alqur'ani, la yujawizu taraqihim, amma bai wuce makoshin su. Yace wa aymullah, ya ce na rantse da Allah, la adari da Allah aktharuhum minkum, ban sani ba ko tayi da yawan su ma suna cikin ku, ku ɗin nan da ku kila ake yi ma. Summa tawalla anhum, sannan sai juya tafi. Kaga ya musu fada ko. Faqala Umar bin Salama, Amruka bin Salama yake cewa ra'ayna amatan ulaika yuda'una na yawman nahari ko yawman naharwan kai ma al khawarij yuda'inuna na kai. Ya ce ra'ayna amata ulaika, ya ce na ga da yawan waɗannan mutanen da suka tsaya suka zauna a wancan masallacin suke wannan menene suke wancan biɗa din, yuda'inuna na yawman nahari wan, suna yaƙi da mu, suna saran mu da suka a ranar da aka yaƙi Nahrawan, su tare da khawarij, sun fito tare a cikin rundunar khawarij. To kaga duk me gadar da haka? Kauce matafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zama dan bid'a, wanda ya zama dan biɗa to ya halaka. Lalazi ya halaka. Saboda me? Kaga manzon Allah ya gabas ne, shi ya yamma. Ba ruwan shi da abin da manzon Allah ya girke. Kai kake da ɗa a gidanka, ka je ka wahala kai cefa ne ka kawo a girka, ya ce shi ba shi ba cin abincin gidan, ba shi ba ci. Kuma abincin fa da kai mai kyau ne, mai ɗan karen daɗi. Gobe Juma'a ko ranar jami'a, Abu Usama, maman Usama ce sakwara da miyan ganda. To kawai sai a ce a kawo, kawai sai ce shi kawai sai aika Rimin Kambar a siyo mishi alale. Haba, akwai hankali? Ai kamar haka ne, ba hankali. Manzon Allah ya kawo tsari, kai ka zo da naka. Ai kamar wannan ne in ma ya kai. Allah ya tsare mana imanin. To kaga dai ga abin da suke, to wai me yasa ya musu fada? Kaga cewa ku ce so kaza, nan ne matsalar kawai. Amma da a karan kaina ne ni ko a kai, wa ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum, shikenan. In na zo in na ga dama, in ni la ilaha illallah so 100, ni subhanallahi so 100, ni alhamdulillah so 100, na tashi abina, waye zai ce mun wani abu? Na'am, babu. Amma ka ce a zo a yi ne, ka ba da ka'ida, to kai wannan tsarin designing din da ka ba da kai, wa ya sa ka ba da wannan? Kaga nan inda ka shiga ka samu matsala kenan. Inda ka shiga samu matsala ne. To amma sai a ce ai kuma kuna ce ai salatin annabi, eh wannan da gaske. Muna cewa sallu ala nabi saboda me? Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. To a lokacin da muka ce ai ma annabi salati, umarnin wa muke isarwa? Shi ya ce sallu alaihi, ko muna faɗan adadi? Ai ma annabi salati shikenan. Yanzu kai da kace ayi kaza, waye ce kace musu su yi kaza? Waye ce kace su yi kaza so kaza kaza su yi kaza so kaza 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 so kaza kaza so kaza? Ba wanda ya ce. Kai ne ka tsara. To wannan kirkiran naka sai ya shiga cikin faɗin manzon Allah, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dan kai ka kirkiro. An gane ku? Allah ya tsare mana imanin mu, ya mana gamo da katar, ya sa mu dace, ya raba mu da aikin mu baban giwa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.